Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Rayuwar Bilkisu kashi na 8. Hajiya Zainab tana gama faɗin hakan sai ta kai wa Bilkisu wani duka a baya. Da sauri ta ɗauki tsintsiya ta nufi falon, tana tafe tana hawaye. Dama ita Bilkisu idan da sabo ta saba da irin waɗannan ayyukan tun tana ƙarama. Don ma Alhaji Mahmud yana tsayawa tsayin daka ya ci wa Hajiya Zainab mutunci duk lokacin da tsautsayi ya sa ta daki Bilkisu a idonsa. Amma yanzu abin da yake baiwa Bilkisun mamaki shine yanzu a gabansa Hajiya Zainab za ta ƙare mata zagi na tsamar nama da gori, wani lokacin har dukanta take yi a gabansa, amma ba zai hana ba. Ita dai Bilkisu duk lokacin da irin hakan ta kasance sai take tambayar kanta ko dai yanzu Alhaji Mahmud ya daina son ta ne kamar da, saboda ta ce ba ta son Bello. Lallai kuwa idan haka ne, ko za su saka ta a turmi su dinga kirɓawa, ba za ta daina son Sharfaddin ba, tunda shi ne zaɓin zuciyarta. A wannan hali Bilkisu ta koma makaranta. Kamar yadda kowa ya sani ne, soyayya da karatu ba sa yiwuwa lokaci ɗaya, dole sai dai mutum ya ɗauki ɗaya, ko dai soyayya ko karatu. To ita dai Bilkisu duka biyun ta haɗa su. Tunda ta koma makaranta ƙoƙarinta ya ja baya. Ita da ta yi suna a cikin ajinsu saboda ƙoƙarinta, amma abin mamaki wannan karon sai lamarin ya sauya. Ko da yaushe ka ganta yanzu a makaranta tana cikin tunani ko a aji, yayin da malami ya shigo ajinsu yana koya musu darasi, sai yawan ƙawayenta za su ga kwata-kwata hankalinta baya tare da malamin. A cikin hostel kuwa kullum da daddare sai ta ɗauko hoton Sharfaddin ta ƙura masa ido tana kuka. Lura da hakan ya sa wasu daga cikin aminanta na makaranta irin su Mas'uda Sani da Shamsiyya Ibrahim suka tsaya wajen bincikarta domin su san abin da yake damun ƙawar tasu. Da ƙyar da jibin goshi suka lallami Bilkisu ta faɗa musu damuwarta. Lokacin da ƙawayen Bilkisu suka ji abin da ya faru sai da suka tausaya mata, domin sun san irin son da Bilkisu da Sharfaddin suke yi wa junansu. Kuma su kansu sai suka ji tsanar Bello. Da yake yawancin ƙawayenta sun san shi, don duk ranar ziyara yawanci shi yake kawo 'yan gidansu. Sun san shi miskilin mutum ne ga kuma jiji da kan tsiya. Haka rayuwar Bilkisu ta kasance a makaranta, yau da daɗi gobe babu. Ta waje ɗaya take jin daɗi a wannan lokacin, duk Asabar da Lahadi sai ta kira Sharfaddin su gaisa. Duk sanda suka yi waya sai ta yi masa kuka a kan cewa duk rintsi duk wahala kar ya guje ta. Shi kuwa a ɓangarensa ransa ne yake ɓaci duk sanda ta yi wannan kukan, hankalinsa ya tashi, ya rasa me yake yi masa daɗi, domin idan akwai abin da ya tsana a duniya to bai wuce ganin kukanta ba. Abin da Bilkisu ba ta sani ba, duk sanda take yi masa wannan kukan shi ma kukan yake yi saboda yana damuwa da damuwarta. Lokacin da ranar ziyara ta zo, ba ƙaramin siyayya Sharfaddin ya yi wa Bilkisu ba, ya haɗa da ta farko wacce bai samu damar bata ba tun da wuri. Ya shirya ya zunguri motarsa ya dira a makarantar saboda baya so su haɗu da 'yan gidan su Bilkisu. Domin ya san in ya bari Alhaji Mahmud ya gan shi ba zai bari Bilkisu ta karɓi kayan ba. Da yake safiya ce lokacin masu ziyara ba su da yawa sosai. Lokacin da Sharfaddin ya samu ganawa da sahibar tasa ba ƙaramin ɓacin rai ya shiga ba ganin yadda ta lalace ta rame, ga wani uban baƙi da ta yi, wanda babu tantama ya san alama ce ta cewa ba ta cikin kwanciyar hankali. Sai da ya nuna mata ɓacin ransa a wannan ranar sannan ya gargaɗe ta akan ta saki ranta ta dinga cin abinci sosai. Ganin ransa ya ɓaci kawai sai ta fashe da kuka. Turƙa shi. Nan fa hankalinsa ya kai ƙololuwar rugunzuma wajen tashi. Dolensa ya ɓige da lallashinta. Da yake gwani ne a ɓangaren iya tsara zance, ba a ɗauki dogon lokaci ba ya lallashi abarsa har zuwa lokacin da ya ɗauko wani ƙyalle a aljihunsa mai hoton zuciya ya miƙa mata ya ce ta goge hawayenta. Ba musu ta karɓi ƙyallen ta bi umarnin masoyin nata ta goge fuskarta. Sun ɗan taɓa hira inda daga bisani ya yi mata sallama, amma kafin su rabu sai da ya mata alƙawarurruka kala-kala. A ciki har da cewa ta saki ranta komai wuya daɗi ba zai taɓa gudunta ba. A cikin hirar tasu ne ya ce Shi kuma alfarma ɗaya zai nema a gurinta akan ta kwantar da hankalinta, ta dinga cin abinci tana ƙoshi, kuma ta rage yawan tunane-tunane gami da damuwa a zuciyarta. Haka suka yi sallama ya tafi, har ya shiga motarsa ya tashe ta, Bilkisu bata daina ɗaga masa hannu ba. Lokacin da Sharfaddin ya ɗaga kansa ya hango ta cikin wayar ta yi musu katanga a tsaye a inda ya barta, babu shiri ya saki wani murmushi wanda yakan rikita ta a duk lokacin da ya yi shi. Shi ma ya ɗaga mata hannu, da haka Sharfaddin ya silale ya bar cikin makarantar. Duk yadda Bilkisu ta yi ƙoƙarin rage yawan tunanin da take yi kamar yadda Sharfaddin ya roƙe ta, abin bai yiwu ba sosai. Domin lokacin da suka gama jarabawar wannan zango da suke ciki, ranar da aka raba sakamakon jarabawar, kowa ya mamakin wannan sakamakon nata. Yarinyar da take ɗaukar na ɗaya a ajinsu. Amma abin mamaki, wannan karon sanadin soyayya ita ta zo ta biyar. Wannan sakamako ba ƙaramin faranta ran 'yan adawa ya yi ba. Ran Bilkisu ba ƙaramin ɓaci ya yi ba, amma yaya za ta yi tunda haka Allah ya so? Ai dama ba zai yiwu a ce ko da yaushe mutum a cikin nasara yake ba. Dole wata rana a jarraba imanin mutum. Dole Bilkisu ta harhaɗa inata inata ta yi haramar tahowa gida. Wannan karo kuma saboda neman zance Bello aka turo ya ɗauke ta, wanda ko ba a faɗa mata ba ta san da biyu wai karuwa ta taka matar aure. Ai kuwa bayan sun fito daga makarantar sun hau kan titi, sai lokacin Bello ya nemi takura mata da tambayoyi a ƙoƙarinsa na cusa kansa wai ko ya samu shiga a wajenta, ko ya kwantarwa da mahaifiyarsa hankali saboda gudun komawa 'yar gidan jiya. Haka Bello ya dinga zancensa shi kaɗai kamar mahaukaci, ƙala Bilkisu bata ce masa ba don banda ɓata rai da ta yi kamar an aiko mata da mala'ikin mutuwa. Tafiya sannu a hankali har suka ƙaraso Kunya. Kai tsaye Bello ya ɗauki hanyar da za ta sada shi da gidan kawunsu shi da Bilkisu, wato Alhaji Mahmud. Babi na huɗu. Gaba dai gaba dai. Al'amura sun ƙara cakuɗewa lokacin da Bilkisu ta kammala karatunta na sakandare ta dawo gida. To a wannan lokacin ne maganar aurenta da Bello ta taso gadan-gadan. Dama Hausawa sun ce duka yau duka gobe mai sa ba'auzine tawaye. Lokaci ɗaya Bilkisu ta fitittike idonta ta daina jin tsoron kowa, sannan ta shirya fito na fito da duk wanda ya nemi raba ta da masoyinta Sharfaddin. A ɓangaren Sharfaddin kuwa, tuni aikin gininsa ya yi nisa, da yake abu ne na masu shi. Fenti ne kawai ya rage a wannan haɗaɗɗen gidan wanda ya tanade shi musamman saboda sahibarsa, wato Bilkisu. Wata irin soyayya ce mai cike da sadaukarwa gami da sallamawa tsakanin shi da ita, wacce duka masoyan suka yi imani cewa ɗaya ba zai iya rayuwa ba tare da ɗan uwan soyayyarsa ba. Shi kansa Alhaji Mahmud har mamakin wannan baƙin naci irin na Sharfaddin yake, duk irin cin mutuncin da yake yi masa akan ya rabu da Bilkisu, abin ya faskara. Idan Alhaji Mahmud bai manta lissafi ba, sau biyar yana ratsa Sharfaddin a ƙofar gidansa yana yi masa gargaɗi kar ya kuma ganinsa a ƙofar gidan da sunan ya zo zance wajen Bilkisu, amma a banza. Wannan dalilin ya sa Alhaji Mahmud ya ƙara tsanar Sharfaddin a zuciyarsa har zuwa lokacin da wani tunani ya ɗarsu a zuciyar tasa, wanda har yake ganin idan ya bi wannan hanyar kamar ya raba Bilkisu da Sharfaddin ne, ya ƙudurce a ransa zai jarraba hakan. Abin da yake ƙara yi wa Alhaji Mahmud ƙarfin gwiwa a wannan lamari idan ya tuna shi ne shi ke da alhakin aurar da Bilkisu ga duk mutumin da ya ga ya fi kwanta masa a rai, sai daɗi ya kama shi. Yau ma kamar kullum Sharfaddin da Bilkisu a ƙofar gidan Anty Hauwa sun shagala wajen fayyace wa junansu sirrin soyayyar da suke yi wa juna. Domin kuwa dama saboda sa ido da takurawa Alhaji Mahmud ya yi yawa wa wannan masoyan, sai suka fara haƙura da yin hira a ƙofar gidan suka dawo ƙofar gidan Anty Hauwa. Tunda dai Anty Hauwa ta ƙarfafa musu gwiwa da goyon baya a koda yaushe ita da Yaya Adam. Haka ita ma Hajiya Lauratu tana nan a kan bakanta na cewa In dai tana numfashi a doron ƙasa, Bilkisu ba ta da mijin aure da ya wuce Sharfaddin saboda yadda yaron yake ba ta tausayi. Gashi kuma ba a sati 2 sai ya je ya haɗo tara ta arziki ya je har garin Bichi gidan mijinta ya gaishe ta, sannan ya ajiye mata ihsanin da ya kawo. Hukuncin da Alhaji Mahmud ya yanke a wannan lokacin ya tayarwa da Bilkisu hankali matuƙa gaya, domin kuwa bai yi shawara da kowa ba, ganin abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kamar cin ƙwan makauniya, kawai ya ce ya sa ranar aurenta da Bello wata 3 masu zuwa. Wannan hukuncin idan akwai wanda ya fi kowa faranta wa rai, to bai wuce Hajiya Jummai da Hajiya Zainab ba. Ran Hajiya Jummai fari tas kamar an yi mata albishir da gidan aljanna. Ko banza ta san wannan hatsabibin bokan na ƙasar Nijar bai ci kuɗinta a banza ba. Lallai idan har wannan aure na Bilkisu da Bello ya tabbata, ba ƙaramin shanawa za su yi ita da Bello ba. Har ma ta fara tunanin ta zama hamshakiyar mai kuɗi, ga shi nan ana janta a motar alfarma an doso da ita wani danƙareren gidanta wanda aka kashe wa miliyoyin ɗaruruwa yayin gina shi. Hajiya Jummai ta ci gaba da ayyanawa, ga ta nan a wani danƙareren falo wanda ya sha kayan jin daɗin rayuwar duniya, ga ta nan zaune a kan kujera mai cin mutum uku, ga remote nan a hannunta na na'urar ɗan adam. Tana kallon labaran duniya a danƙareren talabijin yayin da raɓar na'urar sanyaya ɗaki ke fifita ta ta ko'ina. Gefe ɗaya kuma ga hadimanta nan sun shigo gaishe ta, tana amsawa da ƙyar tana yi musu shan ƙamshi yayin amsa gaisuwar tasu. Ta ci gaba da ayyanawa, ga ta nan ta fara fita ƙasashen waje saro kayayyaki tana kawowa wannan ƙasar tamu ta Najeriya. A hankali ta gyara zamanta a kan wata kwarɓaɓɓiyar kujerar katako da ke falo. Ta ci gaba da tunanin da take na lissafin dokin rana. A wannan lokacin ne Alhaji Mahmud ya aiko mata su tanadi kayan saka rana. A cikin satin su turo zai tara manyan mutane a gidansa su zama shaidu. Ita kuwa Bilkisu mai gadon zinari, tunda ta samu labarin wannan kaya na sa rana da Alhaji Mahmud ya ce za a kawo a cikin satin, sai ta fakaici idon 'yan gidansu ta hau mota ta nufi garin Bichi ba tare da kowa ya sani ba. Tana zuwa garin ta fashewa da mahaifiyarta kuka. "Mama, ki taimake ni, kina duniyar nan kar a aura mini wanda ba na so mama. Sharfaddin shi ne zaɓin zuciyata ba Bello ba." Nan ta zayyana wa Hajiya Lauratu labarin wannan kawo kayan sa rana da za a yi a ranar Laraba. Ran Hajiya Lauratu ya ɓaci har wani ɗaci-ɗaci take ji a maƙogwaronta saboda ɓacin rai. A take a gun ta buga wa Sharfaddin waya ta bashi umarni akan duk yadda za a iya tanadi kayan saka rana a cikin kwana 3 masu zuwa. Ta ci gaba da cewa idan ba shi da kuɗi ya zo wajenta ya karɓa ko nawa ne yake buƙata. Abin da kawai take buƙata shi ne ya haɗa komai a cikin waɗannan kwanakin ya turo magabatansa su kawo gidan Alhaji Mahmud ranar Laraba ɗin. A haka suka yi sallama suka rabu. Shi dai Sharfaddin mamaki ne ya ishe shi domin ya san lallai ruwa baya tsami banza. Gefe ɗaya kuma a zuciyar Sharfaddin yana mamakin halin karamci da mutunci da wannan mata mai shirin zama surukarsa ta kowane hali take yi masa, wato mahaifiyar Bilkisu. A ɓangare guda kuma, da lallami da lallashi Hajiya Lauratu ta shawo kan Bilkisu akan ta kwantar da hankalinta kamar ta auri Sharfaddin an gama. A wannan ranar bayan Bilkisu ta ci abinci ta yi wanka, Hajiya Lauratu ta sa Isa direba ya dawo da Bilkisu gida ba tare da kowa ya sani ba. Bayan kwanaki 3, ranar Laraba, tun da wuri Hajiya Jummai ta zo gidan Alhaji Mahmud suka fara aikin abincin saukar baƙi da yake abin na gida ne, wato tuwo na maina. Haka Hajiya Jummai da Hajiya Zainab suka dinga dafa abinci kala-kala da kayan soye-soye iri daban-daban. Misalin ƙarfe 11 rana falon gidan Alhaji Mahmud ya fara ɗinkewa da jama'a har zuwa lokacin da dangin mijin Hajiya Jummai, wato 'yan uwan mahaifin Bello mata, suka iso da niƙi-niƙin kayan sa ranar auren Bello. Nan Hajiya Jummai ta fara lale marhabin da baƙi har zuwa lokacin da ta shiga kicin ta fara fito da kayan abinci suna rabawa jama'a. Lokacin da falo ya fara nutsuwa, masu cin abinci na yi, masu wasan barkwanci na yi, yayin da wata zabiya daga cikin matan banda guda babu abin da take yi. Tun a wannan lokacin duk mai hankali zai gane lallai ba haka aka ƙyale Alhaji Mahmud ba.
Yadda ya tsani guɗa a rayuwarsa, amma abin mamaki da ɗaure kai yanzu yana daga ɗakinsa shi da manyan abokansa suna jin wannan guɗar, amma an rasa wanda zai yi wa wannan mata mai guɗa magana. Misalin 12 na rana gayya ta biyu, wato gayyar Hajiya Lauratu da 'yan uwanta suka ƙaraso. Wohoho, nan fa aka fara kallon kallo tsakanin 'yan uwan Hajiya Lauratu da baƙin da suka taru a falo. Da yake su dama dangin ta tuni suke jiran wannan ranar da za su mayar da martani ga Hajiya Jummai da Zainab. Tunda sun san da irin cin kashin da waɗannan mata suka yi wa Lauratu a baya, zamanin tana auren Malam Inuwa mahaifin su Bilkisu. To nan dai Hajiya Jummai ta fara waƙoƙin habaici a falon tana yi wa su Lauratu da 'yan uwanta. Su kuwa tuni su ma suka fara mayar da martani abinka da gayyar mata. Ana cikin haka sai gayya ta uku ta iso wajen, wato gayyar su Sharfaddin. Suka tarar da wannan hargitsin, don ba su samu karɓa ta kirki ba daga waɗanda suka tarar a wurin. Sai daga baya Hajiya Lauratu ta gansu, tun da farko tana zaton ko gayyar su Hajiya Jummai ce ba su gama zuwa ba. Hajiya Zainab ta kalle su a wulaƙance, ko kuma daga ina? Ta watsa musu tambaya cikin isa da gadara. Wata mata mai ruwan haƙuri daga cikin baƙin Sharfaddin ta soma magana da cewa, a'a, dama mun kawo kayan Sharfaddin ne na sa rana tsakaninsa da 'yar wajenku Bilkisu. Tuni Jummai ta fara yi wa waɗannan baƙi bala'i tana cewa ƙarya ne, tabbas yau ake kawo kayan auren Bilkisu, amma ba da ɗanku ba, da ɗan uwanta Bello ne. Nan da nan Lauratu ta karɓe da cewa, ke Hajiya Jummai, ƙarya kike yi, ƙaryarki ta sha ƙarya, ina raye ina duniya Bilkisu ba ta da mijin da ya wuce Sharfaddin, domin da ta auri ɗanki gara ta haƙura da auren ta koma ga Allah a haka. Suna cikin wannan musayar yawun Hajiya Zainab ta yi maza ta faɗa wa Alhaji Mahmud halin da ake ciki. Turƙashi habawa. Nan da nan Alhaji Mahmud ya nufo falon da tawagarsa cikin fushi da masifa. Kwatsam sai ga limamin garin sun iso daga ƙofar gida. Alhaji na zuwa ya baɗa wa idonsa toka ya ce Hajiya Lauratu da gayyarta su fice masa daga gida. Hajiya Lauratu ta ga lamarin na Alhaji Mahmud babu mutunci a ciki, sai ta kalle shi ido cikin ido ta ce, gidan da nake ciki ya dame naka ya shanye, kuma ba za mu bar gidan nan ba sai mun ajiye maka kayan saka ranar Bilkisu da Sharfaddin, idan ya so ka yi yadda za ka yi da su. Tabɗijan, lamari ya ɓaci. Hajiya Zainab ita ma ta hayayyaƙo da masifa ta ce in dai Hajiya Lauratu ta kuma faɗa wa mijinta magana sai ta yi ƙasa-ƙasa da ita a gurin. Yamutsi iya yamutsi ya haɗu a wajen, da ƙyar babban liman ya dinga haɗa su da Allah a kan su yi haƙuri, kowa ya fuskanci kowa, da ƙyar aka samu ƙurar ta lafa. In ka ɗauke 'yan surutai waɗanda ke tashi nan da can a falon. A daidai sanda wannan ke faruwa, ita kuwa Bilkisu tana ɗakinta ta kulle kanta da kanta, banda kuka babu abin da take yi. Tana cikin wannan halin gogon nata Sharfaddin ya kira ta a waya. Ko da ta ɗaga wayar muryarsa kawai ya ji ya gane kuka take yi, nan take ya rasa me yake yi masa daɗi. Dole haka ya daure da dauriya irin tasu ta maza ya soma magana. Haba Bilkisu, sau nawa zan faɗa miki ba na son yawan kukan nan, ko kuma kin fi son ko da yaushe ni ma hankalina ya dinga tashi? Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Don haka na roƙe ki ki tashi ki ɗaura alwala ki sallar nafila raka'a biyu, ni ma ita zan yi yanzu. In ya so mu kai kukanmu wajen mahaliccinmu. Allah shi ya san yadda zai yi da mu. Haka suka rabu da shi a waya. Bayan ya rarrashe ta kamar yadda ya saba, sannan ya sa hannu ya goge ƙwallar da ta tarar masa a idonsa. A ƙarshen zaman su Alhaji Mahmud kuwa na wannan ranar gardamewa ya yi a kan ba zai karɓi kayan Sharfaddin ɗin ba. Wannan dalili ya sa Lauratu ta ci gaba da magana bayan ta fuskanci babban liman. Malam, tunda abin ya zo da haka kai masani ne, kowa ya sani a garin nan. Saboda haka ina so ka sa a kira Bilkisu gurin nan ta faɗi wanda take so a tsakanin Bello da Sharfaddin. In ya so duk wanda ta ce tana so sai a karɓi kayansa. Ganin Lauratu ta fara kamo bakin zaren, ya san in dai ya bari aka kirawo Bilkisu aka tambaye ta, ba za ta taɓa zaɓar Bello ba. Tuni Alhaji Mahmud ya miƙe a fusace ya fuskanci Lauratu ya yi rantsuwa a matsayinsa na musulmi. Rantsuwar da ba Rantsuwar da ta baiwa kowa mamaki a falon, sannan ya ɗora da cewa, wallahi nan da wata 3 auren Bilkisu da Bello ba fashi. Na sa wannan rana a take a nan wurin. Hajiya Lauratu ta karɓi kayan sa ranar magabatan Sharfaddin ta sallame su, kowa ya tafi nasa gurin. Abinka da mata haka suka yi sallama da 'yan falon suka nufi waje. Suna shirin fita Alhaji Mahmud ya kuma ƙulewa ya ce, ko kun bayar da wannan kayan kun bayar da banza, domin kun san mace dai ba ta aurar da mace. To ta inda maza suka fi mata hankali da tunani kenan. Ba ni na faɗi ba, Allah ma ya bambanta. Ita kuwa Hajiya Lauratu da 'yan uwanta suka haɗa ina su ina suka bar falon suna maganganunsu marasa daɗi. Duk masifa da bala'i irin na Hajiya Jummai sai da ta sallama wa Lauratu a wannan ranar. Tambaya ɗaya ce ta tsaya mata a zuciyarta. Wai dama haka mai haƙuri yake idan haƙurinsa ya ƙare? Ko kuwa tsabar gogewa ce ta sa Lauratu idonta ya bushe ta koyi rashin mutunci da rashin tsoro haka? Hajiya Lauratu da gayyarta ba su bar unguwar ba sai da ta ɗebi kusan rabin kayan da aka kawo daga gidan su Sharafaddin da kanta ta shiga maƙotan gidan da Alhaji Mahmud gida-gida ta rarraba musu, sannan ta faɗa musu cewa kayan suka na Bilkisu ne da Sharafaddin, watanni 3 masu zuwa za a yi bikin. Allah ya sa a yi da mu, ita ce addu'ar da maƙotan suka dinga yi. Duk gidan da Allah ya tsaga da rabonsu a wannan kasafi na Hajiya Lauratu sun samu wannan kayan. Da haka direba ya ja ta bayan ta shiga motar har garin Bichi, garin 'yan boko, in ji wani tsohon mawaƙi. Gaba ɗaya al'amuran rayuwar suka haɗu suka ruɗa Bilkisu tunani, domin yanzu gaba ɗaya dangin mahaifinta sun haɗe mata kai saboda ta nuna ba ta ƙaunar Bello. To masu saurare, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa a cikin wannan labarin. Ma'assalam.